Ta yi a zuwa ɗan ciccika kasuwar kuma kafin kwastomomi duk su faɗo.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.
Allah ka kaka kawo mana masu ƙashin ƙoras, masu ƙashin mandiriki. Allah ka kawo mana masu za a yi wani arziki.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Ga na Potiskum.
Kai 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 kai. Ah, Mato. Mato. Dan girman Allah ka kashe ni, ka kashe wannan sigari, ni ka kashe wannan garaya, nan ba gidan ba, nan ba filin garaya ba ne. Mato, aniya ka tafi ka Mato. Mato. Dan Allah dan Annabi ka kashe wannan abu. Ƙara ya damu mutane sai ka ce an buɗe gidan garaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau na ga bakan aniya, na ga bakin biri yau da ya biyo ni, aniya ka tafi ka, aniya ka tafi ka sai dai ka ci kanka.
Ina karuwan gidan?
Kai ne babban karuwa, kai ne karuwa, kai ne rikakken karuwa, kai ne karuwa.
Ni ne karuwa?
Insha Allah ku nan ba ɗaya ma.
Ka zagi mai gidanka na bariki? Ka zagi ubanka a bariki?
Mai gidana, kai ka isa ka zama ubana.
Ka zagi kai? Ka san daraja ta da duk garin ku ba mai mutunci na wallahi.
Ƙarya kake yi wallahi, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Billahi lazi kaf garin ku ba mai daraja ta. Ni za ka ci wa mutunci.
An ci maka mutunci Mato.
Na zo gurin sana'ar ku na tambayi 'yan matan da kake ajiyewa, an ce a garin nan kai ƙwararre ne a haɗa mata da maza.
Ai ba a ɗan iska ɗaya sai dai a yi biyu.
Wacce kai a duniya baka fuskanta.
Yawwa.
Wai ɗan hansin wai da yake ɗaya irin wannan abin ne har mamaki nake wai ɗan hansin.
Kai yanzu kana da kunya kai. Ɗan hansin, ɗan hansin ya maka riga, ya maka gida, ya kai ka maka, ya maka sutura, kuma ɗan Daudi ya maka aure.
Eh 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 Allah aure ɗan Daudu? Allah in dai ɗan Daudu a duniya kai billahi lazi duk duniya bana neman taimakon ɗan Daudu. Kaf duniya.
Ƙarya kake, na taimaka maka saboda na ɗauko ka tun daga Legas, na sako ka a roka, aka kawo ka a nan wajen, ba dan haka ba da ka haukace tuntuni.
Au. Ai ƙarya kake a barikin ka ta kudu ma ni na taimake ka.
Ni na taimaka maka, ni na taimaka maka, ba gora ba jawabi.
Ƙarya kake wallahi. Baka isa kai mun irin wannan iskan.
Ranar da na yi maka a Legas a ƙasar gadon Marine Beach, kai baka isa ka karama mun ba har yanzu.
Wa ni? Tuwo tuwo ba kake a Lagos ɗin. Kowa ya sani.
To tuwo tuwo kuma ya biya, tuwo tuwo ya biya wallahi.
Ya biya wa, ya biya wa.
Kana cikin lalura, kana zawo, kana kashi, yarkace yarkace na ɗauko shi na kawo shi garin nan, wai
Anti Kilina, me yake faruwa? Waye wannan?
Ni ubansa ne, ni ubanki ne, ni duk wani uban ɗan bariki ne.
wannan mutumin ne zai zama.
Duk wani iskanci da yake da ni yake takama. Ko gun ƴan sanda ya kwana ni nake an so shi.
Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
Wai!
Waye wannan Anti Kilina?
Gidan mu ɗaya da shi, lalura.
Yawwa.
Me yake faruwa?
Eh, larura uwawa.
In gaya miki shine ya tashi ya biyo ni nan, wai ni zai zo ya gwanjo a nan, ni zai zo ya gwanjo a nan, to baka isa ba.
Ni? To billahi lazi
Shine zaka zo har wurin sana'ar mu kana mana rashin mutunci?
ni ne ma ne ke ni zan kira mutunci ke ƴan bariki wace ce ke? Yau kika fara karuwancin yaushe? Ke yaushe kika fara iskanci?
Ka tattara ina ka ina ka ban nan, wallahi kun ɗebo ma 'yan sanda.
Baka isa ba. A in kai magana
Wallahi yanzu ma kuwa waya ɗaya za ta biya buƙata, ka wuce ka tafi.
ke
Wallahi yanzu zan kira maka police.
ka tallata.
Zaka zo wajen sana'ar mu ne ka ci mana
Zan kira police.
Ke ai iskan ma wace ce ke?
mutunci?
Kin taɓa zuwa yawon bariki kamar shekara 6 a kudu?
Kalle ta,
Haba, haba.
Wace ce ke?
tufarkalla son kowa kin wanda ya rasa.
Ƴaƴanki nawa na banza a kudu?
Yawwa.
Ƴaƴanki nawa na ƴan iska?
Kai nawa ka haifa?
To me abin tutiya da wannan?
Billahi lazi sun fi 15.
Eh,
Sun fi 15, to ni
Eh wallahi.
ai ko to, a to.
ina da 30.
A to kaga aikin da Allah to na fitsari
Ƙaryar
Kuma kaga
ba? Na fitsari
banza.
jikina mai kyau ne.
A to.
kari wa jikin wa? Ke ne jiki?
Jikina!
Ke ce jikinki mai kyau?
Wallahi.
A, duba ka gani.
Wannan jikin naki ne mai kyau?
Ka duba ka gani mana.
Kai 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 za ka jin gaya maka dan kayi magana hukuma mu ba ma raina.
Idan kana gorin 15 to ita 30 ne da ita. Ehe. Eh, fita, fita.
Ba dan haka ba da na nuna
Ko in kira su ne?
Ka fita.
kira su man, kira su.
Maye.
Duk ɗan sandan garin na ya sani. Duk wani mutum a garin na ya sani.
Ka fita.
In kira su ne?
Kira su.
To jira ni ina zuwa.
Ba za ka fita ba wai?
Ka
Shashashan banza
Maye.
jira ni ina zuwa.
shashashan wobi.
Za mu haɗa a gida.
A mahaɗin.
Za ka san ka zo na wajen ka ci mutunci na. Ka je mana dan girman Allah. Da Allah kira min Nasiru DPO. Kira min shi. Ai, ka tsaya mana.
Ashe kai ɗan iskan ƙarya ne, ka tsaya mana, ka tsaya ƙaramin ɗan iska, ka tsaya ƙaramin ɗan hau.
Kai ƙaramin nan iska ne ashe. Ai da sai ka tsaya. Billahi azimu da ka ga yadda ake rashin arziki.
Wallahi da ka gani yanzu yanzun nan ma kuwa, ka tsaya mana, ka tafi.
Dan tafiyar ƙasa ba takalmi. Ah, wannan da yana da mutunci.
Ba shi da kunya, wallahi har gida za mu je mu mai rashin mutunci.
In na gaya miki irin abin arzikin da na da, in na gaya miki irin abin arzikin da nake wannan irin bautar da nake masa, Amurka dan gwaso ɗaya da rabi.
Har gida wallahi za mu je mu mai kata-kata. Ai irin su ba su.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani.
Alhaji, barka dai.
Ranka ya daɗe. Kun lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Mun same ku lafiya?
Alhaji, yanzu gini yayi nisa ko? Ai yanzu an kai linta ma nake jin ko?
Yo Alhaji, ranka ya daɗe, wanne gini? Ni da har yanzu kullum kuɗi yana kan network.
Kuɗi kullum akan wai yana kan network. Ni ba wani abu da aka nuna min.
Alhaji, ban gane cewa kuɗi suna kan network.
Ka san fa ni wannan hiri fa kawai kai na ga darajar ka da girman ka matsayin ka na mai gari. Kai uban kowa ne.
Haka ne. Haka ne.
Yasa na tura wannan kuɗi, amma in ba haka ba me zai kawo wannan abu?
Gaskiya ne.
To shine nace bari in zo in ji a wannan hali ake yanzu. Ni har yanzu ban san a halin da ake ba, domin ni dai na sa kuɗi har yanzu kira ake yana kan network.
Allah sarki. To yanzu misali,
Eh.
kana zuwa gurin wannan yarinya ta ko a kun rabu da ita ma?
Ina eh to ina wannan ina zuwa. Ina zuwa.
Kana zuwa?
Eh, ina zuwa.
Allah sarki.
Wallahi ina zuwa.
Eh, lalle kuɗi sa tsaya kan network.
To zuwan ne matsala kenan?
Tunda dai har kana zuwa. Ai ba komai. Ai naka nasa ne, nasa naka ne ai. Ai ba komai. Za a binkita al'amarin Alhaji.
To.
Eh, za a binkita. Wannan abu ai duk ba za ta gagara ba.
Haka ne.
Eh, kuma mato ɗin da kake magana.
To wannan zuwan shi ya jaza makalewa kuɗin a network ko oh to.
Abin da ke son fahimtar da kai, shi mato da kake magana, ai shi ne mai wannan filin.
Eh. To.
Kuma filayen nan na mato, ai suna da yawa.
To. To ai ni ko ɗaya ba a nunan ba.
Suna da yawa, ai kar ka samu damuwa. Na'am?
Ko ɗaya ni ba a nunan ba.
Kar ka samu damuwa. Ka kwantar da hankalinka in dai fuloti ne.
Yanzu dai ka goyi bayan cewar komai zai daidaita kenan.
In Allah ya yarda, tunda dai har kana zuwa ba komai. Ka ci gaba da zuwa, eh, ka san ita soyayya ba a san raba ta.
A ina zuwa. To. Haka.
Ko ba gaskiya ba, duk wanda ya raba soyayya to ba mutumin arziki ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Eh, kiyayya ce ake raba ta.
Ranka ya daɗe, Allah ya sako da su.
A ba komai, ni la'ada ma na riga na cinye tawa ai.
Eh, Allah ya sako da su. To ba damuwa, ni zan koma.
Eh, ba komai. To za koma?
Eh, ba damuwan Allah da sai na kewayo kuma.
Eh, to kuma ba abin nan, to ka kewayo din mana ai.
Eh, zan kewayon Allah da.
Kuma a dan kewaye ba?
Tunda ka san ni yanzu duk a makale nake.
Eh, a ka dan kewayo din dai.
Eh, zan kewayon Allah da ranka ya daɗe.
Eh, a kewayo din dai.
Eh, zan kewayo.
To kuma Alhaji, to kuma ai haka?
Eh, wallahi zan kewayon Allah da.
Alhaji, to shikenan.
Eh? Yawo madalla. Eh, in Allah da.
To Allah ya kiyaye. To wannan magana a kewayo a kewayo Alhaji ka zo saboda Allah ka tashi ba wani abin nan makatau. Mai.
Uwar babansa. A kan wannan abin. A Lagos ɗin ba mu ne dilolin ta ba. Mu za a tsaya ana cewa wani kace na ce. Don uwarsa ko ya ƙi ko ya so. Sai na zama kin a garin nan. Sai na zama shugaban ƴan maro in ba haka ba Allah ya tsine. Allah.
Na sani oga.
Wannan ba wai wannan tabar ni akan wannan tabar za a tsaya ana rainawa hankali. Allah na tuba. Ƙaruwa fa muke kawo mai fa.
Na sani oga.
Amma wai mu za a zo a ce wai muna siyan bulo 4, bulo 5 muna kawo mai arziki yana wulaƙanta mu.
Ai da ka bar ni oga sai na ɗaga shi na maka shi da ƙasa sai ma na nuna Allah shi. In ban da kai da ka danna zuciya yana mammaka shi da ƙasa.
Haba.
Allah oga kai ka sani ba kyau.
Ka bar shi kawai. Ko a buga ko a ƙyale. Allah sai na zama kin a garin nan.
Ni na sani oga.
In dai dila ce ni ne the first wallahi.
Ka murza mana mi ɗunɗu mu kalli sama.
A kalla a bata ko Allah.
Eh. Sai ma mun kalli sama za mu kunna oga.
Dole za ta haɗa ba wiwi ba ce mun ma daina siya a gurin shi. Biya zan dinga yi ana kawo min ita safara daga Lagos sai mu dinga shan kayan mu. Ai caji in yana da ƙaruwa kwanya ci.
Eh.
Ka ji ka wasu
Ka yi ɗunɗu a sama.
ka ji kana karanta A B.
Haka ne ba ƙarya oga.
Allah kai ta kwanjara an buga an bar.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗai yake ji, ba su bayar ba su kai sun zo don su karɓa. Sirkan zamani.
Amma ta sannu dai.
Yauwa, barka dai.
Ina zuwa haka?
Wallahi na je nan unguwa ne shine nake neman abin hawa ban samu ba.
So idan ba za ki damu ba a rage miki hanya mana.
Ban takura ka ba?
A kar ki damu ba komai wallahi.
Ka tabbata?
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, Sarkan
Rana.
Wallahi lafiya ƙalau, kai ma ya kake?
zamani.
Masha Allah. Me sunan malama?
Sunana?
Mm.
Ɗan Lele.
Ni kuma kin ga suna na Raps.
Wow! Sweet nine. Sunan yayi sosai.
Amma fa gaskiya kin burge ni wallahi.
Sosai?
Sosai sosai.
Na gode sosai ɗan kai.
Da mun kallon hadirin kaji. Ba ruwa na da kina wai yar kunama ba. Ba yar kunama kike ba ko yar duku kike. Na rantse da girman Allah ni na fi ƙarfin ki. An ɗebo jiki an zo nan an tare mana.
Ai ƙarya kike. Ƙarya kike kice kin fi ƙarfi na. Ni ce matar shi ta farko ta sunna. Wanda ya biya sadaki aka ɗaura mana aure kuma mun haifi 'ya'ya da shi, don haka baki wadda wata magana kuma gidan nan daram bari ki ci in baki ma hankali ba ni da 'ya'yan nan za mu kore ki daga gidan nan.
An je an ɗebo 'ya'yan Nasir na ne ki duniya an kawo mana cikin gida 'ya'yan gaba da fatiya.
To
Tattara za ku yi wallahi ku bar gidan nan. Ni ce daram a cikin gidan nan, ni ce ba wanda za a canza.
Ban gana ɗebo ba, mutum da matar shi da 'ya'yan shi sun taso, bari kin gaya miki ba a baki tarihi ba. Kin ga bikin ni da shi, shugaban ƙasan Togo sai da ya zo bikin mu saboda biki shahararren biki aka yi bikin ni da shi, aka tara manyan mutane, duk wani masu faɗa a ji a Togo ba wanda bai zo biki.
Ƙarya ne. Kai jama'a, shugaban ƙasan Togo saboda mahaukaci ne shi? Wallahi ƙarya kike mar. Da mutuncinsa da komai ba zai zo gurin 'yan wajo ko ba. Yawwa, ba zai zo ba.
To za mu gani. Wai gaya miki? Wai gaya miki auren mu da sada ƙarya kike.
Muna da labarin komai. Wallahi mun san komai.
Ƙarya kike.
Kin ga, ki tattaro ina ki ina ki cikin mutunci.
Bari ki ci.
Ki bar gidan nan.
Ni da ke zan ga wa zai kori wani daga gidan nan.
Kai!
Ai matan mutum ta farko ita ce matar shi. Duk rogowa da suka zo ta baya ga su nan ne dai gurin han.
Kika ɗebo mana wannan yadda aka haifa 'yar gaba da fatiya, kika zo mana da ita gidan nan?
Ai ƴaƴan sunna ne.
A'a.
ƴaƴan sunna ne.
‘Ya'yan Nasir na ne ki duniya ne.
Aha!
‘Ya'yan Nasir na ne ki duniya ne. Yawwa, ‘ya'yanki.
Wa ƴaƴan sunna ne tun da dai an biya sadaki mun kai biki an dame ki, an dame ki, ke ki hankali.
Ke ni ba kin dame da surutu kin ji, kin dame da surutu. Ke. Wallahi zan yi maganin ki a gidan nan.
Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji. Sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
A'a. Yawwa sanu.
Barka, a tsaya mana.
To me zan miki?
Haba, haba babban yaya. Dama can gidan fa zan je yanzu ma.
A to ba sai ki je gidan ba, ni tafiya za akwai kuɗi zan je nema wallahi. Kin san watan azumi. Mutum ba zai zauna a haka kawai aljihu ba komai ba.
Haba babban yaya, kai yanzu kana jin daɗin azumin nan babu ni dan Allah.
Wallahi ni wallahi na fi jin daɗin sa. Wallahi ba ruwa na da takura barantana a ce wai kaza abu ne wannan.
Yanzu dai zuwa nai.
Eh.
In baka haƙuri dan Allah.
Me yasa ba za ki koma gurin ayatul lahi ba? Iye?
Wannan ai haramun kake faɗa da aure.
A wallahi, wallahi tallahi zargin ki nake da shi. Wallahi tallahi.
Ayatullahi, da aure na akan ka daina faɗan irin haka ba.
Eh. A tun yau sai Allah kani na ya sake ki. Ani kani na ya sake ki tun yau. Kawai ke da ku tsaya da yi ku duka zance haka kawai da ya ba da.
Oke, wannan ƙanin naka da fuska kaman an tsotsa lemun tsami da wani takalmin shi kaman an shekara ana yaƙi a kansa.
Eh, shi fa. Kware kuwa. To kin ga kin ƙara kanki na saki nawa ya miki?
Ban sani ba.
A amma ɗaya miki yanzu kin ƙara kanki ne.
Yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Komai ya wuce shi dama wannan kullum a munafunci zai ƙare.
Wa?
Shi ƙanin naka.
To ko wallahi zaki rabu Allah zaki wallahi zaki sake tafiya. Wallahi dan akan wannan wallahi kowa ya zan rigima da shi.
A'a ba zan sake.
Allah kin ji na gaya miki.
Yanzu wata sabuwar ƙauna ce ta kulli tsakaninku?
Kware ku imana. To ai yanzu shine wakili na. Duk inda zani ko zance zani da shi nake zuwa.
Shi da gemu kamar jelar tsatso.
Kware kuwa. Duk ko menene dai abin.
To kai
Mutumin da Allah na tuba safar lahi da yake proud ma ƴaƴansa sun fi nawa. Allah duk garin nan duk a dai cikin garin nan ba wanda ya kai yawan ƴaƴa na banza. Ai ni ya burge ni wallahi.
ƙanin naka.
Eh mana.
A haka.
To ki gaya min wanda ya fi ƴaƴan banza. Ki gaya min shi a dan garin dai wanda ya fi yawan ƴaƴan banza. A Lagos yana da ƴaƴa sun fi 10.
Don Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban yaya, kai haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga azumi ake, in samu in yi ladan azumi na a ɗakin mijina. In haifa abin da yake cikin nan nawa.
Gaskiya tsakani da Allah. Ai ni kin ce manzo Allah kin kai mun jiki wallahi.
Yanzu dai ka yafe mun ko?
A na yafe miki. Darajar wannan wata darajar manzo Allah na yafe miki ai.
Sallallahu alaihi. Yanzu shikenan, bari in wuce gida. In ka koma sai ka ce gidanmu na tafi.
Amma kar ki sake ciwa kar ki sake ciwa ɗan uwana mutunci.
Ba zan ƙara ba.
Eh, in dai kina so ki zauna lafiya ku zauna lafiya ki rabu da shi.
Amma za ka shiga tsakanina da shi.
Akan me? Ai doka ke ma.
Yana zuwa satan min naman miya ai.
To menene dan ya sata? Ai zan iya bashi wata ran ya kwana ma a wannan na zuwa kenan ba matsala.
Zan wuce in tafi, in ka wuce ka ce gidanmu na koma, aiko min da kayana.
A ba ma can zan ba.
To dai ka aika.
Ba can zan ba yawwa.
Me zan dafa maka?
Eh? Da abu da ke ga dama ni ba wallahi gaba ɗaya dan gaya miki ni wallahi na gaji ba na son mutum mai takura wallahi. Allah takura ba na son takura wallahi. Allah.
Ya dai?
Kai, wannan gane ka.
Kamar ya ka gane na ina? Ko kai informa ne ma?
Informa?
Eh.
Ni ne mai gidan Balanga.
Ban gane Balanga dai wanda nake amsar kaya a gurin.
Duk wani kaya da ka sani ni nake bashi, ni ne mai gidansa.
Kai ne kake bashi. Gaskiya ne, a ni yanzu tsakanina da Balangaza sai dai suka.
Kwantar da hankalin ka, ka samu damuwa.
Eh.
Na ji ƙoƙarin da kai.
Eh, ana ƙoƙartawa, eh.
Gaskiya ne. Amma ga wannan bulo uku ɗin nan ka ci abinci da shi.
Me wannan?
Bulo ce.
Tumatu, ka ce me?
Bulo ɗaya ce.
Bulo uku. Sai da kai mai gida. Amma wa gaya sunanka?
Sunana Nuclear.
No kiliya.
Nuclear.
I am Ili Reza. Ili Reza mayankan ƙarfe. Kowa ka sara sai ya ƙwaci. Duk wani bai rabe ya san waye Ili Reza. Bulo uku za a nemi arziki da ita.
Confirm.
Za a ci arziki insha Allah.
Sai na ji ka.
Hey! Allah ya kare bawa. Bulo uku arziki ya kwatano. A! Wannan bari je in raba cikara ita. Jagu mai ma in bayi ko bulo ɗaya ne je a nemi kuɗi kawai. Allah ba kace na ce ni da Balanga ko in ba dai suka ba Allah ya tsina. Daman na faɗa mai dole ko a daɗe ko a rima za ta haɗa Lagos Indirect and Cotonou State. Kai kuma ina godiya da bani arziki.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima.